إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na uku da muke yi a cikin watan Ramadan na majalisu tafsir a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 13 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 7 a cikin Suratul Ahzab. Sai dai kamar yadda muke bi a tsarin amsa tambayoyi kafin a fara karatu, yau za mu fara da amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Don Allah malam, idan mutum yana sallah sai ya yi atishawa, zai yi alhamdulillahi a fili ne ko a ɓoye? Wassalamu alaikum. Idan mutum yana cikin sallah, idan ya yi atishawa zai yi alhamdulillah, zai ce alhamdulillah. In ya faɗa a fili babu laifi, sai dai kar ya faɗa da ɗaukaka murya da zai janye hankalin mutane, domin kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na sahabin da ya yi atishawa sai ya yi alhamdulillah, wani bako daga cikin bakin Larabawa ya ce masa yarhamukallah, sai mutane suka rinka hararsa saboda wannan al'ada ce wadda take daga cikin al'adun da ba su samu asali ba a cikin addinin Musulunci, kuma malamai sun yi inkarin su. Asalin kuma inkarin a hadithin Mu'adh ne radiyallahu anhu, lokacin da ya je Sham ya ga yadda suke rukufawa wajen wato gaida limamansu na addininsu. Da ya zo sai ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene wannan? Sai ya ce ya ga wato a mutanen ahlul kitab suna girmama shugabanninsu na addini da irin wannan gaisuwa, sai ya ga kan cewar wanda ya fi dacewa a girmama shi da irin wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa inkari, ya ce da zan umarci wani ya yi sujada ga wani, da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta saboda girman haƙƙinsa a kanta. To kun ga wannan inkari ne wanda ya nuna kan cewa ba a yin haka a wajen gaisuwa. Sai dai babu laifi ya zamanto cewar ka zauna wajen magana da mutum domin girmamawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kan mimbari, mutane ana ta tambayarsa yana amsawa, ya ce babu wanda zai tambaye ni alhali ina tsaye a wannan makamin nawa da wata tambaya sai na bashi amsa. To sai Sayyidina Umar ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, sai Sayyidina Umar ya durƙusa akan cinyoyinsa ya ce radina billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiya. Mun yadda da Allah Ubangiji, mun yadda da musulunci addini, mun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi. To kaga wannan hadisin yana cikin Bukhari, yayi ne don girmamawa, amma ba wai alama ce ta gaisuwa ba, a'a, ta wato a girmama shi a inda yake, kar ya tsaya a kansa, bal sai ya rukufa ya zauna sannan ya faɗi wannan magana. To irin wannan babu laifi, amma mutum yana tsaye ka durƙusa don ka gaishe shi, to wannan hadisin na Mu'az asali ne akan inkarinsa. Kuma kamar yadda muka sani, Shehu Usman radiyallahu anhu a cikin Ihya'us Sunna da waɗansu daga cikin littattafansa ya yi inkarin wannan al'ada da take a ƙasar Hausa. Daga cikin abubuwan da ya yi inkari na bid'o'i waɗanda suke ba su da asali a cikin addini, da kuma janyo hankalin mutane kan a ba su domin a rayar da sunnar Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Sannan tambaya ta biyu, yaushe ne ake fara yin kunuti a cikin sallar tarawih? Ina nufin ana farawa a farkon azumi ne ko sai azumi ya yi rabi? Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Eh, kunuti ana yin sa ne a cikin watan gabaki ɗaya, kamar yadda a riwayoyin da suka zo suka yi itlaqin kunuti a cikin yin kunuti a cikin wuturi, kamar hadithin Hassan ibn Ali radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'ar kunuti ba tare da iyakance ta ba da cewar a cikin sallar jam'i ne ko a cikin azumi. A cikin wuturi ana kunuti. Haka ya zo daga ayyukan sahabbai, ya zo daga Abu Musa al-Ash'ari yana tsawaitawa wajen yin kunuti a gwargwadon yadda mutum zai karanta wata sura, ba zan iya tuna sura ba. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya kawo athar ɗin a cikin littafinsa Muktasar Qiyamul Layl. Amma wannan itlaqin saki babu ƙaidi ya nuna wato ana yin kunuti ɗin a cikin wuturi baki ɗaya. Sai dai aikin mutanen Madina, kamar yadda Malik rahmatullahi alaihi ya ruwaito, ya nuna a tsakiyar watan Ramadan ne ake yi. Amma wannan kunutin kunuti ne da yake banta da wato yin mummunan addu'a da roƙon Allah ya halakar da kafirai makiya addinin musulunci, cewa mutane ba su gushe ba suna yin kunuti, suna la'antar kafirai, suna yi musu mummunan addu'a yayin da suka kai rabin watan Ramadan. Daga rabin wata ake yi. To wannan ya zamanto kunuti ne khas, keɓantaccen kunuti. Amma kunuti da ake yi na wuturi wanda suna ta tabbatar da shi, shi za a yi shi a cikin watan gabaki ɗaya, kamar yadda yake a mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alai, na kan cewar kunutin wuturi ana yin sa ne a cikin watan baki ɗaya. Sai wannan tambayar ƙarshe da yake cewa menene ingancin maganar cewa ba a rataye kaya idan an tuɓe, wasu sun ce haramun ne. Wannan yana daga cikin khurafat. Akwai hadisi da ake ruwaitowa wanda hadisin bai inganta ba, cewa shaidan baya saka kaya waɗanda aka ninke, amma kaya waɗanda aka rataye shaidan yana sanya su. To wannan hadisin ba shi da asali. Tabarani ya ambace shi a cikin Al-Awsat, kuma malamai sun yi magana akan rashin ingancinsa, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka ba zai zamanto abinda bai tabbata ba da abinda hadisi ya zo da shi, abinda hadisin bai inganta ba, ba zai ƙayyade abinda yake asalinsa shine halacci ba. Asalinsa shine halacci. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Allah ta'ala ya ce wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum. Ka ambata, wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ka tuna yayin da muka riƙi daga annabawa alƙawarin da aka yi musu, wa minka, daga kuma gare ka, daga kuma daga wurinka, wa min Nuhin, kuma daga Nuhu, wa Ibrahim, da Ibrahim, da Musa, da Isa bin Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, muka riƙi alƙawari ƙaƙƙarfa daga gare su, wato mai tsanani wajen tsayawa akan cika shi. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim. Wannan Allah ya riki wannan alƙawari daga gare su ne domin ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu, kuma ya tanadar da azaba mai raɗaɗi ga kafirai. Wato yayin da Allah ta'ala ya ce kana zalika fil kitabi mastura, wannan hukunci yana cikin Alkur'ani a rubuce, yana cikin Lauhul Mahfuz, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tunatar Da cewar shari'o'in addinin Musulunci su ne shari'o'in da Allah ya ɗauka, su ne alkawarin da Allah ya yi tsakaninsa da annabawan Allah, da kuma umarnin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jin tsoron Allah da rashin bin kafirai da munafukai, da kuma bin wahayin da Allah ya yi zuwa gare shi, da dogaro ga Allah, cewa wannan jimillarsa yana daga cikin alkawarin da Allah ya riƙa daga annabawa. Allah ya ce yayin da ya riƙi alkawarin annabawa, alkawarin da aka yi ma annabawa daga gare su, wato an danganta alkawarin ya zuwa gare su don a kansu aka ɗauki alkawarin, kamar yadda a wani wuri kuma Allah yake danganta alkawarin ga kansa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul Ma'ida: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi." Ku tuna ni'imar Allah a kanku da kuma alkawarinsa, sai ya ce alkawarin nasa ne wanda ya ɗaure ku da shi. To alkawarin na Allah ne in aka dubi kan cewa shi ne wato ya ɗauki alkawarin daga annabawa. Haka zalika alkawarin na annabawa ne in aka ɗauki kan cewa su aka ɗauka ma, su aka ɗora ma nauyin bin alkawarin. Nan ba a yi ishara menene alkawarin ba, amma farkon surar da ta nuna umarnin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ishara ne ga cewa shine wannan alkawarin na wato girmama Allah da kuma rashin bin kafirai da munafukai da kuma yin biyayya ga abin da ake wahayi ya zuwa ga annabawa da kuma dogaro ga Allah. Waɗansu daga cikin malamai sun ce wannan alkawarin shine alkawarin da Allah ya ɗauka daga annabawa yayin da ya ɗauki alkawari daga dukkan halitta yayin da suke sifar rayuka, al'arwah, kafin a halicce su. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Wato a lokacin da Allah ya ɗauki alkawari daga bani Adam cewa Allah shine Ubangijinmu, to kuma sai a lokacin Allah ya ɗauki alkawari daga annabawa kan cewar za su isar da saƙon Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su da shi, kuma za su gaskata junansu. To wannan yana daga cikin alkawarurruka da Allah ya ambata na annabawa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran: "Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna." Wannan alkawarin da Allah ya ɗauka daga annabawa cewa idan annabi ya zo muku yana mai gaskata abin da ke tare da ku, za ku gaskata shi, za ku yi imani da shi, kuma za ku taimake shi. Allah ya ce, kun tabbatar da wannan alkawari kuma kun ɗauki alkawarina akan wannan? Suka ce, Allah, mun tabbatar. Allah ya ce, to fashhadu wa ana ma'akum mina shahidin. Ku yi shaida kuma ni mai shaida ne tare da ku. Babu wani annabi da zai zo face Allah ya ɗauki wannan alkawari daga gare shi kan idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a lokacin da yake, to ya gaskata shi kuma ya taimake shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi da Musa yana da rai, ba shi da yalwa, ba shi da wata hanya, ba shi da wata dama face ya biyayya a gare ni. To Musa da yake daga cikin ulul azmi minar rusul. To wannan alkawarin da Allah ya ɗauka kenan daga annabawa. To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi bayansa. Alkawarin da Allah ya ɗauka daga gare shi shine ya sanar da al'umma cewa shine cikamakin annabawa. Shi yasa ambatan cikamakin annabawa ma ya zo a cikin wannan sura: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad ba uban wani ne daga cikin mazajen ku ba, sai dai manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. To shi kuma shine nasa alkawarin kan cewa ya sanar da al'umma cewa babu wani annabi bayan shi, shine cikamakin annabawa. To wannan alkawari Allah ya ɗauke shi daga manzanni domin Allah ya nuna mana cewar wato dukkan annabawa akan alkawarin Allah suke, da kuma kan cewar dalilin rayuwarmu gabaki ɗaya shine mai riƙo da alkawarin Allah. An wajen ambaton alkawarin, Allah ya ce ya riƙe alkawarin annabawa daga annabawa ɗin, wato ya yi alkawari daga annabawa da alkawarin da ya ɗauka daga gare su, ya faɗe su gabaki ɗaya. To sai kuma ya keɓe Waɗansu daga ciki ya ce wa minka, daga gare ka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, da kuma daga Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa bin Maryam. Shi waɗannan da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Musa da Isa an ambace su a jerin yadda suka zo a tarihi. Domin farko Annabi Nuhu shine farkon manzanni, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa. Haka suka zo wajen zuwansu a tarihi. Sai da Annabi Nuhu ya zo, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshe wajen zuwa, amma shine na farko wajen ambato. Shine na farko wajen ambato domin a bayyana matsayinsa da girman darajarsa a wajen Allah jalla wa'ala da fifikonsa akan sauran annabawa. Su kuma waɗannan annabawa guda biyar da aka keɓance su da ambato su ne ulul azmi minar rusul, waɗanda Allah ta'ala ya faɗa ya ambace su a ƙarshen Suratul Ahqaf: fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kai haƙuri kamar yanda irin ma'abuta azama daga manzanni suka yi haƙuri. To su ne waɗannan wanda kuma wajen su ne annabawa da suke da shari'o'i. A cikin annabawa ga baki ɗaya su ne waɗanda suke da shari'o'i da kuma aka sauka musu da littattafai. Annabi Nuhu shine farkon manzanni, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Dhar, shine manzo na farko da aka bashi shari'a. Sannan Annabi Ibrahim shi ma aka bashi shari'a da doka da kuma littattafan da aka bashi, suhufu Ibrahim, wato takaddun Annabi Ibrahim. Sannan Annabi Musa aka bashi Attaura, aka bashi shari'ar Attaura. Sannan Annabi Isa aka bashi Linjila, aka bashi shari'ar Linjila. To sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka bashi Alƙur'ani, aka bashi shari'ar Alƙur'ani. Waɗannan manzanni su ne mazowa shari'o'i, aka ba su shari'o'i daga Allah, wanda shari'o'in nan suka ƙunshi kawo dukkan maslaha da kawar da dukkan barna. Su ne kuma wanda Allah ya ambata a Suratu Shura. Allah ta'ala ya ce: shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. An shar'anta muku a cikin addini wato abin da Allah ya yi wahayinsa zuwa ga Annabi Nuh da kuma abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. To kun ga can sai da aka ambaci Annabi Nuh sannan aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a nan sai aka fara ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin malaman tafsiri akwai wanda ya bayyana bambancin cewa a nan a Suratul Ahzab makami ne na bayyana girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaya daga cikin turakun abin da suran nan ta zo ta karantar da shi shine martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Saboda haka makamin bayyana martabarsa ne da darajarsa sai aka fara ambatonsa. Amma a can suratul Shura, wato Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce shari'ar ƙarshe, kuma shari'ar Annabi Nuhu ita ce shari'ar farko, da kan cewa farkon da ƙarshen duk abu ɗaya ne. Sai aka fara ambatan farkon sannan aka fara ambatan ƙarshen, aka ce ma shara'a lakum min ad-dini ma wasaina bihi Nuha wallazi ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilayk. Abinda muka yi wahayinsa, muka yi wasici da shi zuwa ga Annabi Nuh shine farkon shari'u. Wa ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilayk, da kuma wanda muka yi wahayinsa zuwa gare ka shine cikamakin shari'o'i ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can makamin bayanin shari'o'i ne. To shari'a farko ita ce ta Annabi Nuh, shari'a ƙarshe ita ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan a tsakankani aka ambaci kuma wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, su waɗannan shari'o'i da suke a tsakankanin shari'ar Annabi Nuh da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda dukkaninsu abu ɗaya suka kunsa na kawo wato dukkan masalih da ije dukkan barna. Shi yasa dukkanin shari'o'in suka yi tarayya a cikin ad-daruriyatul khams: kiyaye addini, da kiyaye rai da lafiya, da kiyaye hankali, da kiyaye nasaba, da kiyaye dukiya, da kuma sauran masalih wanda shari'o'in nan suka yi tarayya a cikinsu, a asalinsu duk sun yi tarayya da su. To a nan Allah ta'ala ya ce liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, Wato Allah ya ɗauki wannan alkawari daga manzanni domin ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu. Suwaye masu gaskiya? Wato masu gaskata annabawa wajen alkawarin da suka ɗauka daga Allah, cewa eh, hakikatan sun ɗauki alkawari daga Allah. Saboda haka duk wanda suka gaskata, to Allah zai tambaye su ya bayyana gaskiyarsu. Ma'anar tambayar shine ya musu kyakkyawan sakamako akan gaskiyarsu. Liyas'ala sadiqina an sidqihim, domin duk mai gaskiya ba abin da ake sauraro daga gare shi illa a yi masa kyakkyawan sakamako. Wanda ya tsaya akan gaskiya, kowanne daga cikin bani adam ƙoƙari, wato sauraro yake ya ji yaya ƙarshen gaskiyarsa ta yi masa, sai a ji kan cewar ai wato ya sami kyakkyawan cikawa, ya samu nasara, ya sami kyakkyawan ƙarewa. Duk wanda ka ji an ce mai gaskiya, abin da ake sauraro a ji kenan. Ko a tatsuniya ta ɗan adam, in aka ce wani ai gashi nan ana ta yi masa, an yi masa sharri, shi ko ya tsaya akan gaskiya, an yi masa sharri, kafin a ce ƙurunƙus, abin da kake so ka ji shine yaya aka ƙare da wannan wanda ya gaskiya. Saboda ɗan adam Allah ya gina shi akan cewar mai gaskiya yana samun kyakkyawan sakamako. To domin Allah ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu, ma'ana ya musu kyakkyawan sakamako. Waɗanda ku suka kafirta ba su yadda da wannan alkawari na annabawa ba, sai Allah ya ce ya tanadar musu azaba mai raɗaɗi, ita ce azabar wutar jahannama. To tsakankanin wannan shine akibar ta ƙarshe ta alkawarin da Allah ya ɗauka akan annabawa. To tsakanin alkawarin da kuma lokacin da wannan tabbatar da gaskiyar masu gaskiya take da sakamakonsu, da kuma azabar waɗanda suka ƙaryata take tabbata, shine ranar alkiyama. A tsakankanin wannan, wato maƙasudin Allah jalla wa'ala, hikimar Allah da ɗaukan wannan alkawari daga annabawa shine jalbul masalih wa dar'ul mafasid, kawo wato gyara da maslaha da kuma ije barna da cuta, wanda dukkan shari'o'i da alkawarin da Allah ya ɗauka daga annabawa suka yi tarayya a kansa. To daga cikin wannan wato a kawo gyara da kawar da barna shine abin da wannan sura ta fara ambato na girmama Allah da rashin kula al'amarin kafirai da munafukai da kuma bin wahayi da kuma dogaro ga Allah jalla wa'ala. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya atafa akan abin da Allah ya ƙaddara na wato tsarin aiko annabawa da tunatarwa akan ni'ima. Bayan ya tunatar da babban abin tunatarwa shine wannan alkawari. Kuma jama'a ku lura, Allah kamar yadda ya ɗauki alkawari daga annabawa, haka ya ɗauki alkawari daga muminai. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a sura, a ayar da muka ambata ta Suratul Ma'ida, "Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na." Ku tuna ni'imar Allah akan ku da kuma alkawarinsa wanda ya ɗaure ku da shi yayin da kuka ce mun ji umarni kuma mun yi biyayya. To alkawarin annabawa shine su isar da umarnin Allah, su kansu kuma su tsaya akan wannan alkawarin. Alkawarin mabiya annabawa shine su ji umarnin annabawa su biyayya. To kamar yadda Allah yake umarnin manzanni, haka Allah yake umarnin muminai. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abi Huraira, "Wa inna Allah ya'muru al-mursalina bima ya'muru bihi al-mu'minin." Allah yana umarnin mu'min, wa inna Allah ya'muru al-mu'minina bima ya'muru bihi, bima amara bihi al-mursalin. Allah yana umarnin muminai da abin da Allah ya umarni ga manzanni. Yace, "Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan." Kuma ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum." Saboda haka umarnin Allah wannan ya ishe mu wato daraja, cewa kamar yadda Allah ya yi alkawari da annabawa, to mu ma Allah ya girmama mu, ya yi alkawari da mu. Saboda haka wannan zai sanya maka jin cewar Allah ya kula da kai, Allah ya yi rahama ta musamman a gare ka, Allah ya damu da kai, bai barka haka sasakai ba, bai barka haka babu shiriya, ya ɗaure ka da alkawari don ka zamanto cewar dukkan alheri ya samu gare ka, dukkan sharri ya kauce daga gare ka.